To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanta muku wasu kanu ne daga jaridunmu daban-daban na safiyar yau. Yanzu kuwa kai tsaye lokacin da za mu fara sharhi tare da bakonmu ne yau, kasancewa na tare da mu. Barkanmu da dawowa, Umar.
To barka da Fa'iza. To a gurguje a masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin wato manya kuma shahararru ko fitattun masu sharhi a wannan gida da masu shirye-shiryen mu a wato a wannan gida daban-daban, wato Alhaji Hassan Sardauna, wanda kuma da shi za mu fafata a cikin wannan sharhi namu na yau. Alhaji Sardauna, barka da shigowa.
Haji Umar da Hajiya Fa'iza, barkanku da asuba.
Barka.
Ina jin tun kafin sallah da ya rabu rabon.
Wannan gaskiya ne, irin kila dai abin da na fahimta shine kuma ƙarin man nan ne yasa kuka dan ila dabo.
To muka yi layar zana ko eh. To da fatan an daddawo lafiya.
Alhamdulillah.
To a ranka daɗe, mu fara da wannan batun nan na harin nan da aka kai, ko mu ce kwantan bauna, wanda wasu na ganin cewa an samu nasara, a yayin da wasu suke cewa a'a, kawai an yayata abin ne fiye da kima dan kawai a wato a kunyata gwamnatin tarayya bisa ga wannan, amma hasali ba wani hari ne da ya kawo ba. Amma kuma a ƙarƙashin wannan sai ake ganin cewa gashi fa gwamnatin ta yi maza ta ɗauki wato matakai akan rufe makarantu, musamman wata makaranta mata kwalejin ilimi da ke Kwali, wacce ita ma an wato an rufe ta. Yaya ka kalli wannan dambarwa ɗin ko da faruwar shi wannan hari na jiya ɗin?
To, na san kana maganan harin da aka ce ana sa ran wasu 'yan ta'adda ne suka kai wa sojojin tsaron lafiyar fadar shugaban ƙasa, wato Guards Brigade ko? To ai wannan abin da ɗaɗɗe ne wanda ake sa rai tuntuni ma zai afku, tunda mutanen da suka koma gefe suka ce za su nan suna neman sa'a su ɗauki gwamnan jihar Kaduna da shi shugaban ƙasan da kansa. To kaga aisha kundum kenan ko? To don sun yi wannan ai irin ɗan fate-fate ne. Saboda haka ba wani abin mamaki, sai dai abin da yake akwai shine irin har yanzu masu ba da labarin ba za su baka wani labarin ingantacce yadda abin ya faru, yadda abin ya kasance. Kafin wannan magana, kawai dai abin da aka ce wasu jami'an tsaro na sojojin Guards Brigade guda uku an kai musu hari, wanda kuma ana sa ran harin daga waɗannan mutanen ne 'yan ta'adda, wanda dama sun yi barazanan kaiwa fadar shugaban ƙasa ko ɗauke shugaban ƙasa cika cokan. To abin da nake so ka sani a yanayin yadda al'amura suke faruwa, Malam Umar, idan sun ce za su ɗauke shugaban ƙasa, ai ba wani abin mamaki ba ne, kila suna iya ɗauke shi. To ka sani nawa aka yi a duniya? Kila sai ka ga irin an ɗauke, tunda idan ka ji haka kila abin ya wuce kawai kallon da muke wa abin. A zahirance muna kallon 'yan bindiga daɗi ne, 'yan ta'adda, amma idan ka kalli wannan sinima ɗin, fim ɗin nan na me yake da suna, Jack Bauer season 24 hours, za ka ga irin munafuncin jami'in tsaro da cin amanan ƙasa da makamantan wa'annan da ya To wannan shine alamun abin da yake faruwa tun lokacin da aka fara yin Boko Haram.
ake zato yake faruwa.
Na gaya ma mutane irin wannan fim ɗin an yi shi, daga ƙarshe a wannan fim ɗin aka fara nuna cewar baƙin fata zai yi shugabancin Amerika. Kuma a daidai wannan lokacin ba a yi ƙasa a gwiwa ba, mun gani an kawo Barack Obama, kuma aka ce wanda zai yi na biyu ana sa ran da mace ce, sai kuma macen bata zo ta ba idan in ka duba season 8 zuwa 9. To saboda haka irin kaga ita hari wace ce sunanta, matar tsohon shugaban kasa Clinton, Hillary Clinton, ita kila ita ce wancan da ake process yawa. To amma abin da nake so ka gane shine duka irin munafuncin ya nuna cewar Ana nuna ƙasashen Larabawa ne suke kai harin nan, suke shirya wa'annan abubuwan. Ana amfani da wasu fuskoki na mutanen Larabawa waɗanda suka yadda a yi wannan tallan da makamantansu, amma hasali waɗanda suke yin wannan kisar gillar da kuma barnan suna cikin gwamnati da ƙasar Amerika da shauransu. In ka kalli wannan fim ɗin, ka ɗauka fim ne, amma abin da yake bayyana a yau a duniya kusan shine duk waɗannan mutanen da kake gani suna magana, kamar kai ne kake kan titi ko Fa'iza, kawai sai wata yarinya ta kalle Fa'iza ta ce, "Ke, zan baki kashi," kan ki ce, "Ah, ni?" Sai kawai ta kai miki mari, bayan kin san cewar ko bacci kike yi aka bata dama ta mare ki, wallahi ba ta mare ki ba. Amma idan kina da hankali da kin ga haka, kin san cewar akwai wani abu, domin ita kadai kawai bata isa ta zo ta tunkare ki ta kai miki duka ba. To waɗannan abubuwan da suke faruwa ai sun bayyana. Misali, ka duba rigingimin da suke faruwa a duniya, a ƙasashen irin ƙasar Rasha da Ukraine ɗin nan, ya tabbatar da cewar duniyar Turai ta talauce. Duk wannan labarin da ake maka labarin karya ne. Wani zai ce a wuri kaza da shauransu, wanda kuma ita ƙasar Ukraine, duk duniyar Turai in ka cire Rasha, ba ƙasar da za ta iya rigima da ƙasar Ukraine. Kama daga su Ingila da su Faransa da Jamus ɗin, ba wata ƙasar da take da ƙarfin soji da shauransu da tattalin arziki. Ai ita take da katon babbar abin nan tashar nukiliya. Bar ka duba yadda ita Rasha ta nuna musu kansu ankara sun ta kame wurin, ta ma janye na'uran, ta koma su ne kawai suke iya sa abin nan sun canja pin din misali. Kaga irin bambancin ci gaban ba iri ɗaya ba ne. To wani ƙasar da ake tunanin banda Rasha za ta duk wata ƙasa da ta ɗaga yatsa sai ta karya mata yatsa a duniyar Turai, yau an waye gari ita ake mata dukan taiki. To kaga kuma ga karan farautar duniyar Amerika ta koma ta rasa inda za ta kama, sai dai badan-badan kawai ake yi kullum. Yanzu dai mu a iya ganin mu ba mu ga wani fito na cewar gaskiyar magana akwai abinda ita Amerika za ta iya wa Rasha ba, babu shi, babu dalilinsa. Dalilin wannan yau ya sa duniyar Afirka da duniyar Turai da ita kanta yankin American da kuma yankin kudancin American da Afirka duka an shiga talauci, domin ita Rasha kawai ta take ta ciza irin ta rufe ido ta ki ta sake a dan sha iska. To idan ka dawo a nan wuraren, me ya faru da Mali? Mali sai da ta wani irin kora, sannan yanzu kuma ta samu sauƙi. Kuma da ta ciza ta rufe idon, ana cewa Afirka ta Yamma ECOWAS ta mata tattalin arziki wa ai takunkumi, ta ma sake ita. Yanzu ma ita duniyar Turai din ma wasu takunkuman da suka sa mata ita ma sun sake, domin ai fama da kai ya fi fama da talauci. To yanzu kowa fama da kansa yake a duniyar. Duk yadda kike tunani ko kake tunani a cewar a wannan tsaron irin ya iya tsayawa nan, a Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, ai ya ga faɗi wani sako kwanan ba wa Boris Johnson za su ba Najeriya tsaro. Ya ce a'a, ba mu muke neman tsaro ba, Libya ce, domin ita ce maharin waɗannan abubuwan. Wannan shine gaskiyar magana, inda makamai da wasu abubuwa daban suka bazama suka shiga duniyar Sahel da Afirka. Wannan gaskiyar magana.
Amma za a iya hasashen cewa, kamar na ji ra'ayoyin waɗansu da ke cewa watakila waɗannan alamu ne da ke nuna rikicewar duniya wanda watakila ya kai ga yaƙin duniyar na uku. Ana iya tunanin wannan a yanzu koko dai?
Babu laifi idan kai tunani, ai shi mai zurfin ido da wuri yake saurin kuka, domin kai a ganin hawayensa daidai lokacin da za a fara ake tunanin zai fara kukan, to hawaye sun riga sun bayyana. A duka wayannan abubuwan da suke nuna ai akwai yiwuwar abin da ake cewa global order, wato canjin tsarin duniya. A ƙasar Rasha, shugaban ƙasar ta ana faɗin cewar ya faɗi cewar zai tabbatar da cewar mai take da suna sai ta mai da America wata ƙasa ce wadda me ake cewa wannan dalar da suke tunkaho suke nuna ta sun isa, suna ɗaurawa 'ya'yansu irin alewar budi-budi ɗin nan, suna sai da alawa da suna sai da ta Allah. Abin da yake faɗi kenan, kuma an ta sama haka. Ai abin ya fara nunawa.
Ƙasashen Turai da da ba su yadda kaza kaza ba, a yanzu da sun yadda dole yana sai da musu da fetur da gas ɗin da kuɗaɗen ta ne. A duniya yau ita ce ƙasar da ta kai wata 4 ko 5 kuɗinta bai taɓa yau irin, sai dai kawai hawa ke yi, kuma tattalin arzikin ya irin tsaya ya bunƙasa.
Ya daidaita.
Domin abin da ya sa shine in masanan menene fasahar intelligent ake ce musu fasaha kenan na sirri, suna faɗin cewar na ƙasar Amerika sun gano da ƙarshe ashe Rasha ta yi irin abin da ake cewa dogon zango, long term plan.
To.
Sun tsara dogon zango na wannan rigimar, ba wai sun tsara ta, a'a, rigingimin da ta shiga irin na Syria, irin na su Iraki a dan baya bayan nan da wasu ƙasashe, a duk ƙasashen da suka nuna mata yatsa, kamar wannan shugaban kasan Boris Johnson din, prime minister, ai ya ce mishi cewar shi ya san shi ba mace ba ne, da shi mace ne da ba zai kai hari ba, kaza kaza da shauransu.
To. Ba wai yanzu Ah. Eh.
Kuma za su ci gaba da kai ma kare mai take da suna Ukraine, ko da ko daidai da soja ɗaya ta ya rage a cikin Ukraine.
Ukraine.
To shi kenan Ukraine Allah ya ta zauna har sai saura soja ɗaya bayan an riga kuma an taso an ka abin nan.
Soja ɗaya. To ai ga alamun na nuna cewa
To bari in baka wani labari da baka san shi ba. Boris Johnson dole ya sauka domin sun fidda wani abu boyayye. Boris Johnson tsohon mai menene ba da bayanin sirri ne wa Rasha.
Sirri ne na ƙasar Ingila. Oh, Rasha.
Yawa Rasha, spy ne na Rasha a ƙasar Ingila.
To.
An gano matarsa aikinta kenan.
A'a.
Shi wanda ya biya ministan harkokin waje shine mai yin abin nan safa da marwa tsakaninsu na karɓo saƙonni yana kai ma wani.
A'a. Baya ga rigingimun da ke kansa dama
A sha ai ina karanta ma wancan rigingimun ba su ba ne, wannan shi ya tona wa'ancan rigingimun. Ai da rigingimun can sun yi kamar sun kwanta.
Eh.
To da aka sako wannan sabon sirrin labarin kawai sai ba Ingilishi ya abin nan.
Ah.
To yau ka dubi a cikin wanda suke takara na karɓan prime minister, bayan ya sauka ya ajiye kujerar shugabancin jam'iyya.
Eh, eh, eh.
So yanzu an gama wannan zaɓen na prime minister din, sannan za a ajiye kujera. Amma yana cikin mutanen da suka dandani iskar adalci a Ingila. Ka duba Estonia, shugabar ƙasar ita ma ta yi wasu maganganu za su tsaya, ita ma ta ajiye kujera. Sri Lanka da ya matsa shi gudu ma yi, ko ba gane ba?
Eh, gudu yayi ƙasar.
Rannan aka nuna shugaban kasan America yana tahowa akan jar carpet sai ya sauka. Sai da aka yi ce, ah, me yake yi ne? So saboda kawai Rasha ta tasa duniya a gaba.
Ta firgita. Subhan.
Duk wanda ka sani tuni sai da aka kamo shi ana wace wai ma me yake yi ne?
Bai san ya sauka a kan kafin. To Allah ya kyauta.
Na'am.
Amin.
Allah ya kyauta, Allah ya Najeriya.
So mu duba wannan batun yajin aiki da ita wannan wato ƙungiyar ƙwadago za ta fara na gargaɗi na kwanaki 3, wanda ake ganin cewa zai haɗa da bankuna da wutar lantarki da wato ma'aikatan jiragen sama.
Sama. Mm.
So idan wannan abu ya faru, duk da umarnin da shugaban ƙasa ya ba da na cewa lallai ministan ilimi da na ƙwadago su tabbatar da cewa sun kawo ƙarshen wannan yajin aiki, me ake zaton zai faru idan aka ƙara da halin rashin tsaro da Najeriya
To kaga idan ina karanta wani rubutu irin da ake yi ɗin nan a social media yau da ɗazu da safe.
Mm.
A cikin rubutun da na gani akwai me yake da suna, wani ya rubuta idan ka je gona yan me ake cewa yan barayin daji,
Da
Mm.
bandits.
ɗan daji, eh,
Idan ka je menene Boko Haram.
da Boko Haram.
Idan ka ce za ka je za ka bi hanyar Abuja zuwa Kaduna, ga
Mm.
Masu garkuwa.
masu garkuwa da mutane a jirgin ƙasa. Idan kuma ka ce za ka je jami'a, ga ita kuma ASUU. To ita ma ASUU ta zama yar garkuwa da boko.
Mm.
To abin da nake ƙoƙari na gaya ma shine irin nakan gaya ma mutane kullum cewar abin da Sardauna yake faɗi, baka iyawa, baka gamawa, kuma ba a yaba ma.
Lalle kuwa. Eh. Ba a yaba ma.
Mm.
To abin da nake so mutane su ɗauka shine ita Najeriya ba ta Buhari ba ce.
To.
Ita Najeriya ta 'yan Najeriya ce.
Mm.
Saboda haka wasu abubuwan da ake yi domin ko musguna tunanin cewar Buhari ne ko wani abu.
Kanmu muke ma.
Yawa, a to ai kanmu muke wa ai. Shi yanzu Buhari da ya shekara 79 ko 80, ai 80 a duniya ne yake nema? To yau shekaransa kusan 20 yana cin bonus.
Eh, ya shiga.
Dan ya shiga sittuna wa saba'una. Tun da ran da kika kai shekara 60 fa'iza, duk abin da kike sha ko shakar iska ko cin abinci ko tafiya bonus kike yi.
To.
Domin shekarun mutuwa ya bayyana karara in ma kin gada an ciye kati, yanzu kawai overtime ake yi.
Wato an cire asalin katin an shiga. Eh. To.
Saboda haka kama tsaya ka ɓata lokaci a wurin yakan Buhari ko shauransu, ai baka yi wa kanka adalci ba. Ya kamata a gane Najeriya ta fi ƙarfin mutum ɗaya. Ya kamata a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin cewar an haihi ɗa mai ido. Amma abin da yake damun mutane shine sai ka ga mutane suna magana abin baƙin ciki da jahili da jahila da ba su san menene gwamnati ba, idan suna magana sai ka yi mamaki. Wato sai ka ga mutum ya kama sunan mutum karara ya zagai yana faɗin ko gwamna ko shugaban ƙasa ko kaza ɗan iska ne ko mutumin banza ne ko waye da shauransu. Saboda inda za a tambaye ka kalma ɗaya, shi kan mai magana inda za a tsatsefe shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, da ko riga bayi jikinsa, tsirara yake tafiya saboda irin halayensa munana da yake boyayyu. To baka barin baka ya ma za ka yi ka samu tsaro da kake magana a Najeriya? Ya ilahi alamina, a duniyar nan ne aka samu a wata jiha wasu al'umma sun yanke suna cire Kur'ani suna jefawa a masai. A wannan Najeriya ne aka samu yau an waye gari mutane suna zuwa an ga mutum an kama shi, aikinsa ya tura mutane su je su kaso 'ya'yan mutane, shi kawai kayan ciki yake ji da hanji da shauransu. Misali, yana da 'ya'ya sama da 28. A ƙasar nan ne aka samu mutum ya sace kuɗin al'umma ya je ya sa su a sokawe sama da naira biliyan 2. A ƙasar nan ne aka samu mutum ya je ya ajiye kuɗi a gona sun fi biliyan nawa. A ƙasar nan ne aka waye gari wa'annan mutanen ko a baka amanan ministan kuɗi, ko a baka amanan ministan tsaro, ko a baka amanan ministan ilimi, ko wani minista kaza, ko wani gwamna kaza, ko wani ciyaman kaza, duk kai su ne suke wannan abun. Amma abin da nake so ka gane, Alhaji Umar, mutane ba sa wa kansu adalci, domin ina tabbatar maka da cewar ba zai yiwu wa'annan barnan da ake yi a bayan ƙasa, inda misali zaka kila ganin namiji yau baya jin kunya yin shi a ce mishi shi yana luwaɗi, ko kuma mace ta bata jin kunya tana yi maɗigo, ko kuma a Najeriya nan ne aka ba mutum amana na makwabta wadda Annabi na magana matsayin makwabci, amma aka waye gari ya saci dan makwabcinsa ko dan makwabcinsa. A nan garin ƙasar ne aka waye gari aka samu mutum zai a bashi amanan karantar da 'ya'ya da shauransu, ya ci amana ya ɗauki 'yan nan ko ɗan nan ya je ya kashe. Saboda a ƙasar nan aka samu limami ya yi limanci, dare ya yi aka kai hari wani ƙauye da 'yan sanda ko jami'an tsaro su repelling, aka gano ai wannan limamin na cikinsu. A wannan ƙasar ne aka kama mai kuɗi yana cikin waɗanda suke sace kawunan mutane. Kai, hasali ma kwanan nan aka gano wani rumbu na ajiyar mutane a wata majami'a a jihar Ogun da nan jihar Plateau, wajen almajirai aka samu a wani coci sun kai 21. A irin waɗannan halayen kake sa ran Allah ba zai jarrabe mu ba? Umar, ka dubi yanzu abin da aka gano a ƙasar Turai, wannan wutar gobaran ta daji. Ka saurari abin da aka bada labari? Me yake kunna wutan?
A'a.
Yan tsuntsuwa ce.
Tsuntsuwa ce.
To Suratul Ankabut bata tabbata ba? Menene alamun wannan tsuntsuwar? Kuma kana tsaya kana wata magana sabuwa, kana tunanin Buhari zai kare ka? Ai sai mun yadda, na ka yadda, na yadda, mun yadda za mu haɗa ƙarfi hannu, mai ake cewa, ƙarfe hannu da ƙarfe, ƙarfi da ƙarfe.
Ƙarfi da ƙarfe.
Mu za mu yi abin da ya kamata, sannan Allah zai fitar da mu cikin abin da muke tunani. Domin tsaron nan ba na mutum ɗaya ne. Barin gaya maka, ta yaya kake haifan ɗan ka girma a gabanka, ya ɗan fara ɗaukan taro da sisi, kana kallon shi, idan aka yi magana uwarsa ta tsalle ta tsaya don duniya ba wanda ya isa ya taɓa mata ya ko ɗa. Sai an waye gari in mace ce in ta yi aure ta je ta hana mijinta a ajiye kuɗi a aljihun riga in ya dawo aiki. Idan na makwabta ne a gano ita ɓarauniya ce. Idan ɗa ne ya fi ƙarfi kila ma ya koma ya fara fashi ko sata da shauransu. Duka da sunan wai kai ɗin nan kana son ka gobe kuma ka ce ma wani wai shine mai laifi. Idan ka je kara za ka sayi nama, naman da ta kwana jiya da sai an zo da sai a jika ta a ruwa, da an zo sai ka ɗauka kamar sabuwa ce. Haka in mai rake sai da rake, idan ya yi kwante sai ya waye gari sai ka ga an jika raken, sai a hada da sababbi, su kuma sai a sa su su a sama. Haka dai algus na wannan hagun daban, na dama daban, na gaban daban, na baya daban. Kuma kana sa ran cewar za ka samu zaman lafiya. A nan wuraren muke gane cewar ake wasu suke sa kai malam, ya za a yi mutumin da yake kwana a daji, ya zauna a daji, ya rayu a daji, yake karɓan kuɗi miliyan 100 kuɗin fansa, ka ina yake zuwa kashe su?
Lallai kuwa.
Akwai masu kashewa wanda suka saba da sitati irin nan da kake sawa, ina sawa, tana sawa, suna nan. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka muna neman
kuma yadda siyasa ke ta
To dama ai duk ita ce menene uwar gami, me ake ce mata, uwar gami kenan ba?
Eh, kanwa.
Kanwa ce ai uwar gami, wadda baka iya cire wannan harkan. Ai zaka ga mutum yana yin abu domin ya gyara, sai ka ji an ce maka ba zai ba. Misali, ai akwai lokacin da Atiku Abubakar, mai girma Atiku Abubakar, yake cewa zai sai da kamfanin NNPC. To yanzu ko ba a sayar baya, an kasuwantar da shi ko? So saboda haka shi matsalarsa ya fito gaba gadi ta bakin wani malami da yana wai gashi nan ya fito gaba gadi, ina mai kare shi? To gaba gadi Atiku ya fito ya faɗi cewar zai sai da wannan abin nan kamfanin man, kowa ya huta, kuma wallahi ko da kashe ni za su yi, in ji shi. To wannan kalmar ai tana da ban tsoro. To kai ma da kake tunanin kai wawa ne, ka gane Atiku da ya faɗi wannan maganan ya san akwai wata aba da ake cewa racketeer, wata cartel wanda kai baka isa ka taɓa gidan kasuwan man nan ba. Duka wayannan fa a cikin rayuwar Najeriya zaka gane wannan. Wannan shine gaskiyar magana.
Hannuwan
suke ciki wanda sun zama kazamin maganin kazamin miya. A to ta ina ne za a waye gari ana ta fitar da kuɗin maintenance duk shekara? A waye gari refinery Kaduna na Warri da Port suna fitar da wannan maintenance din, amma ba sa iya ce refining ko abin nan barrel ɗaya. Kuma sai a ce misali duk rana ana haƙo gangan man fetur 1,000, sai a ware dubu miliyan 1 kai, sai a ware ganga 1,000, sai a ba NNPC domin ta biya kuɗin da ko da makamancinsu. To sai a kwata-kwata abin da za ta iya kashe bai wuce 300 ba. 700 uban wa yake zai ci? Daga su sai matansa, sai abokansa, sai yan matansa, sai wannan shine. To wai ba za su taɓa barin wannan abin ya zauna lafiya ba. Amma ba yiwuwa ka sa kuɗi, Umar in sa kuɗi, Fa'iza ta sa kuɗi, sannan a zo a waye gari mun ba da amana wasu su gudanar da amanan, wasu katon banza ya kuɗi ya dinga ci kamar kuɗin tsire, kamar kuɗin gidansu. Wallahi mutum bai isa ba. Yanzu aka biyo hanya, ai akwai NLG. NLG kashi 60% ba na gwamnatin Najeriya ba ne, amma har kuɗi ake nemowa a NLG in babu kuɗi a lalitar gwamnatin Najeriya.
Kafin mu buɗe layuka, mu ɗan dubi wannan bulaguro da ziyarar da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kai ƙasar Liberia take cika shekara 175 da samun A cikin mintocin 3 ko 4 da suka rage mana, me aka ce akan ita ƙasar Liberia?
'yancin kai. Ita ƙasar Liberia yawancin mutane ba sun mece ce ba. So ita ƙasar Liberia da gwalo ce ta bayi na duniya, na ƙasashen da suka ci gaba irin Amerika da shauransu.
Ba wai tun kaka da kakanni ba ce wata ƙasa.
Ba wata ai kirkiran ta aka yi, da aka kirkire ta kuma ana kawo ta sai aka ce tana da yanci, domin duk mutumin da aka dawo da shi aka ajiye shi wurin ya iya turanci, ya iya rubutu. Saboda haka bayan da suke aka ɗiba mana dacen suke zuwa noman riƙe, suna yin su suna wani bura uba ta bauta daban-daban. To da aka yanke duniyar yau za a daina bauta na bayi a duniya sai da sayarwa. To wa'annan na wa'annan yankunan turawan da wacce da duniyar America na aka dawo sai aka jibge su, aka da suka ji dan Liberia yana da wani yare ne?
Duk turanci.
Ai turanci suke yi, ba su da wani yare, ba wani wanda zai ba abin da zai baka mamaki. Idan ka matsa a Liberia ne za ka ga mace tana da 'ya'ya biyar, dukansu irin kowa da ubansa daban, wani da aure, wani ba aure da shauransu. Irin abin da yake faruwa a Turai, wadda wani bature yana gaya min ba abin da ya rage ma Afirka da take bata sani ba shine irin riƙe al'adanta da addini da shauransu. Addinin da duk kake yi, ka riƙe addinin ka kamar ba gobe. Ta ce domin a nan ne za ka ga mutum ga ubansa, ga kakansa, ga yana da me kuke cewa tsotso na kakannin kakanni, wadda yanzu idan kana yawo America ko Ingila ko wasu Turai, ba wani maganan haika je ana mai mother ba mai father. A cikin kashi 10, kashi 8 ko 7 kawai mata suka sani, saboda in abin nan ba su da wani tsotso genetical abin nan history saboda wasu dalilai.
Kuma sun gamsu a haka.
A yanzu wasu su abin ya fara damun su. Ai in ka lura, ai shi yasa matan su yawanci suna musulunta. Sai ka ga babbar celebrity da kasan ta yi duniya da kafirci da waye, yau ta musulunta. Ga sanan yan Faransa, yan Ingila. Shi yasa yanzu nan ko a takarar da ake yi na prime minister, ai musulmi ne a gaba, dan ka sani.
A ƙasar Ingila. Yawa, akwai yiwuwar shi zai zama musulmin farko prime minister. Idan ma ka hana shi, mai bin sa ma ya Afirka ce. Ana nan ana to me ya Allah ba zai iya yi ba. A kwana-kwanan nan, shekaran jiya, kaga yar Oshin ko Ogun ne ta yi na ɗaya a gudun fanfalakin duniya, wadda da ba mu nan. To ita duniya canzawa take yi, zamani ne shi kuma zamani Allah ne. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka abin da in kana magana, abin da zai ma baka mamaki ko da shauransu shine shi ma shugaban kasan in ya je zai ma jawabi akan tsaro.
A can Liberia haka.
Wata sabuwa in ji yan caca.
To me ake sa ran zai faɗa?
Da maganganu tun jiya suke ta yawo.
Tun da tsohon soja Tun da tsohon soja ne ai yana da abin da zai faɗi.
Da shi a Najeriya.
Yawa, amma baka ganin a ƙasar Afghanistan, waye sunan shi, shugaban su na ƙarshen nan da aka ce juyin juya halin nan kwanan nan, waye sunan shi banda Karzai, waye karɓi Karzai?
Na Afghanistan.
Na Afghanistan. Wanda ya gudu nan, yan Taliban suka karɓe gwamnatin yanzu.
Ga sunansa.
To ai shi ya rubuta littafi akan the failed state, ko ba gane ba? Shi a hannun shi ma state din ta yi. So duk kuma na iya kuma littafinsa yana cikin littafin da ya fi karbuwa duk duniya, kuma akwai bayanai da za su gamsar da kai menene failed state, amma a hannun shi failed state din ya samu a Afghanistan.
Na
Allah ya kyauta. So yanzu lokaci ne da zamu
Ba shakka. To masu kallon mu, a daidai nan zamu je mu dan numfasa kaɗan. Idan mun da kuma zamu ba ku dama domin ku shigo cikin shirin kuma a yi wato a dama tare da ku. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda yanzu lokaci ne za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku kuma yin sharhi kan wani labari da ya ja hankalinku. Ga namban nan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Fatan an kira za a rage sautin akwatin talabijin. Gashi nan ma.
To barkamu da dawowa, ga ma kiran farko nan na shigowa, bari mu ji ko wa ke kan layi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Umar Gombe, kai da Fa'iza da Bako, barkanku da safiya.
To kai ne mai kira na farko, Awal Abbas a faɗaɗa.
Haka ke, kai tsaye kamar inda ka faɗa. Suna na Awal Abbas a faɗaɗa. Na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To barka da shigowa.
Umar Gombe, na ji bako ya yi maganganu da dama ƙwarai. Wato akwai maganganun da bako yi sai ya bani dariya.
To.
Ya ga tambayoyin da aka ya dinga zano laifukan da muke yi, shi yasa muka shiga cikin wannan jarabawa. Umar Gombe, tun da Allah ya halicci duniya ake laifi, har kuma Ubangiji ya naɗa duniya ba za a bari laifi ba.
Haka ne.
Kuma amma duk abin da zai faru a Najeriya a yau, Buhari ne ya nuna mana muna kwaikwayo ne da shi. Saboda kafin shi waɗansu sun yi shugabancin a demokradiyya da wata 99 mu dawo baya baya kamar lokacin Goodluck. Janar Buhari lokacin su Umar Musa Yar'adua, su Obasa, su Umar Musa Yar'adua, har ya zo kan Goodluck. Duk shugaban kasan da ya zo sai Janar Buhari ya nuna mana mu kishi. Zaluntar mu yake yi, akwai abubuwan da ya kamata a yi mana ba a mana. Muna da arziki a ƙasar, muna da kaza, muna da kaza. Ya kamata Ya fi dawa cancanta mu zaɓe shi. Kuma a kashi 'yan Najeriya, musamman mu na arewa, a kashi 10, kashi 9 duk mun yi abin da Janar Buhari ya faɗa. Komi Janar Buhari ya gaya mana zaluntar mu ake yi, ba daidai ake mana ba. Umar Gombe, ga yau Janar Buhari, ashe da muna kukan daɗi ne, ashe da daɗi muke. Yau ga Janar Buhari ya zo. Umar Gombe, duk abin da ya faɗa mana a bayan mun gaba haka ba. Abin da ake nufi da dattijo ba farfara da dattijantaka ba. Abin da ake da dattijo mai magana ɗaya, wanda zai magana ya abin da ya faɗi a gan shi a daidai, wanda ba zai karya, shi ne ake nufi da dattijo. Ko mun girman babba, in har zai magana ya karya, ya alkawari ya saba, wa idza hadatha kazzaba, wa idza tumini ana ga ina ya zama cewa wannan ba dattijo ba ne. Ko mun kankantar shekarun yaro, idan zai fito magana ya faɗi gaskiya. Na'am.
Wato ba wai kamar Ƙoƙarin kare shugaban
A yi haƙuri ba, bari sauka. Ba bari sauka. Wato a gurguje, abin da nake so in nuna, Umar Gombe, idan da janar, ashe inda laifukan mu ne ya gada mana da abu, da Janar Buhari ya kamata ya gaya mana cewa ne mu bar laifuka ne a lokacin, ya kamata mu dole mu ji tsoron Allah ne kaza, ya mara wa gwamnatocin baya, musamman ma kudu da ya gada, sai mu tsaya mu gyaggyara. Amma Janar Buhari da makarraban shi ba su nuna mana haka ba. Yanzu lokacin wayan gwamnatoci, Janar Buhari ya jagoranci zanga-zanga lokaci ba lokaci. Yau su Kwankwaso sun masa, da Atiku sun masa, duk ba tara ba ne. Me gallaza da Janar Buhari bai mana ba? Amfano me muka yi da mulkin shi? Ba gallaza ba dan mulkin Janar Buhari ba inda yake da daɗi. Yunwa, fatara, talauci, ba tsaro. Umar Gombe, ina kafa wata kafa, ina kallon kafan Liberty, suka sa wani shiri suke mahangan yan jarida, aka sa wani bidiyon Janar Buhari akan yajin aiki, yana ta cikin wata gwamnati, ina nuna cewa yajin aiki ba gaskiya ba ne. A Liberty, a wani shirin mahangan yan jarida, yana nuna cewa yajin aiki ba gaskiya ba ne. Ga Janar Buhari ya zo, an tafi yajin aiki a bayan shekara ɗaya, an yi wata nawa? Yau ga shi wata 5. Wai Umar, Janar Buhari kuma mutanen nan, ma'aikatan ASUU ɗin nan, malaman nan, wai da gaske ne wannan kuɗin ba hakkin su ba ne? Kirkira suka yi? Ba kuɗin da za a ba su ne? Ko ko alfarma za a yi mana? Janar Buhari, kuɗin nan ya gada ne? Alkuɗin mu ne na 'yan Najeriya, hakkin mu ne a ba mu ilimi, saboda shi ma aka ba shi ya karanci kankanin ilimi wanda bai da kwalin diploma, bai da kwalin digiri, shi ba wanda ya ba ne ya samu saboda adalcin da shugabanni da ya samu suka yi mashi, ya samu kankancin lokaci, kankancin karatu, wanda har yanzu rigima ake akan kwalin shi na sakandare, ba a zalunce shi ba. Yau zai rubutu a gane, zai rubuta a karanta, zai turanci a faɗin duniya a fahimta. Amma mu da shi ya zo yana gallaza mana. Ba mu
Awal Abbas, yau ka faɗaɗa
Daga ƙarshe ina kira ga 'yan Najeriya, wallahi Umar Gombe, ni da APC ne, na yi ta kamar zai ta kamar waya Awal Abbas a faɗaɗa, amma Umar Gombe, Janar Buhari ya yaudare mu, ya kasa cika mana alƙawarin da ya mana. Kuma in Allah ya so ya Allah sai ya mana sakayya. Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas a faɗa daga gidan Zari, na gode.
To, Mala Awal Abbas a faɗaɗa. Ban sani ba za ka yi wani magana ko mu ƙara ɗaukan wayoyi tukun.
No, in kun ban dama, ga waya yana shigowa.
To bari mu abin nan, sai ka yi, watakila akwai abin da bai gane a cikin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, barka da shigowa.
Umar Gombe, kana magana da Alhaji Abubakar Dan Hausa a Niger State Kwantagora.
To, Dan Hausa, barka da shigowa.
Ina ma babban bako da Fa'iza Aliyu barka da warhaka.
To, suna jin ka.
To, bayani dai kusan duk ko da dai mutum zai kara zai shiga cikin na wani bayanin da ya ba da. Amma ni bayanin da babban bako ya shine nake da rashin sani akan bayanin shi, nake so ya sanar da ni.
To, bismillah.
Idan dai har cewa shugaban kasa bai iya yi muna, kuma mu mun tabbatar da haka bai iya yi kamar da yadda ya faɗi, mu ne za mu tashi ne da kanmu. Ya kwatanta da mai luwaɗi, mai zina, mai menene, shi ya kawo haka. Amma ya sani fa, a duk luwaɗin mai luwaɗi, duk mai yankan kai, duk mai cin kayan ciki da yake faɗi, bai wata sai hana shugaban kasa ya yi mana ƙarin mai ba. Kaga da dama ta shugaban kasa kenan. To yanzu misali, shugaban kasa tun da ya ce mu ya kamata mu bi da kanmu, mene dalilin da wasu jihohi suka ce su tashi suka ci doka da hannunsu? Aka ya ce bai yarda da hakan ba. A ce kaga bai damu da al'umma kenan ba. Duk muddin da shugaban ya damu da al'umma, ni maganan ma na hannun da mashi ba su gaya mashi gaskiya, ni ban yarda da haka ba. Idan su ba su gaya mashi gaskiya, to shi ne san gaskiya ba. Abin ma yana faruwa da shi je kama mu kamar irin mu ne da ba a magana da aka ba kwandon shara a jihar shi, ya san kukan da mutane al'umma ke yi. Shin menene ya kan kukan da al'umma ke yi? Eh, Saboda Allah, yanzu a ce zai je taron kamar yadda aka kai hari a Kuje, ya tashi ya je tsallake wajen ta ƙasa. To ni ban san amfanin gana da duk shugaban ƙasar da zai bata a ya je da shi da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, aka ce za a cimma ƙarshen tsaro. Ƙari aka samu koko raguwa ya yi? To saboda haka mu ita Buhari, wallahi na inda ƙirga maka yana ganin ita ɗaya ɗaya ya kai 50 da wani abu, babu mai alfanu guda ɗaya kasa ɗan Najeriya. Umar Gombe, baka misali a Gombe gobe da nake da gaskiya ake so, akwai lokacin da gwamnati ta raba ma 'yan banga wasu bindigogi masu famfo. Idan da gaskiya ake so cewa wai baka yi harbin yake yanzu da yan lafiyar da ke cikin daji, waye kuka mashi yake iya shi? Ashe ba koyo ake yi ba. To mai famfo aka ba su bayan ta yi kamar wata 5 hannun su, gwamnati ce a kawo bindigogin nan. Da yake an ba da su ta fannin yan banga har a san bindigogin aka yi. Sai me yasa ba ba da waɗanda ba? Mun yadda muna iya yaƙa mutanen nan. Wallahi Umar Gombe yana iya faɗa maka wanda ke wani labari ya zauna, wallahi bai taɓa jin kukan bindiga ba. Bindiga ta halbe ni ba a same ni ba, miro aka samu kwana na 3 kai ranar ciwo. To da mutum ya zo da tashi hankali ya fuskance shi, wallahi ko da zai faɗo wata magana ta dalilin tsoron sa abin da kamata ya faɗi. Magana ta saboda Allah.
To dan Hausa, muna godiya ƙwarai da wannan
To ubangiji Allah ta ce kula lafiya.
To ban sani ba, Alhaji Sardauna, wataƙila kana ƙoƙarin kare shugaba Buhari ne ko dai akwai wata wani abin da
Wato da a faɗaɗa da ɗan Hausa, ko dai ba su fahimce ni ba ne, ko ba su gane abin da ake magana, ko ba su saurari abin da nake magana ba. To ai da ƙarshe ni nake magana ya ma ta Liberia, kuma da ƙarshe kila ma zai yi maganar tsaro, ko har na ba da misalin shugaban ƙasar Afghanistan. To ni da na ba da wannan, ina nufin cewar ban san cewar an samu matsalar tsaro ba. Ni ɗin nan dan wana da muke uwa ɗaya uba ɗaya, irin waɗannan mutanen sun kashe shi saboda sun zo ɗiban shanunmu, kuma sun ɗibi wanda za su ɗiba, kuma sun kashe mana ɗa.
Kuna da shanu har yanzu?
Kwarai kuwa, ne ai dan ƙauye ne, ai bai lata ne riga ne. So saboda haka idan dan Hausa ko a faɗaɗa ina mai uzuri saboda irin tunaninsa, irin a zuciyarsa a hannu yake, kuma haka tunaninsa yake. Ai ba yau ba ne hirar da na yi a ba kwanakin ba, ya kira ya yi magana, na kuma saurare shi, har ma ya ce a uzu billahi, ya ambaci sunan APC, ya faɗi wasu maganganu da shauransu. To kaga har ya ɗan shiga ya kutsa wa addinin har yau, wadda addinin kuma wai yake kawo mana aya. Ba zai yi yau don an faɗi kana da ra'ayi abu kaza, don yau ba a faɗi abin da kake so ba, sai gobe domin ka faɗi kana son ka faɗi wani abu, kuma kai baka yarda da wancan ayar da aka faɗa ba tun farko.
Ka san ɗan adawa ne.
Yawa. Adawa tana son adalci ai, domin ina ayan da yake magana wancan da na yi magana a kai, ai na yi magana akan abin da ya faɗa ne. To sannan shi kuma wannan dan Hausa a kukana da kai da iri ɗaya ne, domin ina cikin waɗanda mun nake cewa ya kamata gwamnatocin jihohi su yi Civilian JTF kamar yadda aka yi a jihohin Borno, wanda kuma ya taimaka sosai. Amma ba zai yiwu yawan jami'an tsaron da muke da su ba su da wani yawa. Idan da za a gaya maka yawan jami'an tsaron Najeriya, zai baka tausayi. 400 ne da yan kai sojoji. Idan ka zo 'yan sanda nawa ne? Idan ka zo a gabaki ɗaya gabas ɗinnan, ba tafi mutum 20,000 ba da ake amfani da su. So abinda Bature yake cewa an ƙure, ana stressing ɗin security, an ƙure. Kuma shi security ba abinda za ka ɗauka gobe bane ka ɗauka jibi. Sannan idan ka ɗauke su, dole ne ka biya su kuɗi, kuma training ɗinsu yakan ci biliyoyin nerori. To kullum ana ɗaukan, amma an daɗe ba a ɗaukan irin wannan ɗin. Kuma iya gaskiya wannan matsalar ba ta jiya ne ko shekaran jiya ba, matsala ce wadda in ka kalle ta kamar shiryayya ce. Ba ana gaya maka cewar ba wanda yake kare Buhari a nan wurin, domin shi ma ya yi adawa a baya. Kuma idan kai adawa, menene laifin ka yi adawa? Babu laifi a ciki. Amma abin da muke faɗi shine abubuwan da suka muke yi, idan muka rage wasu, kila Allah zai tausaya mana. Ai a bayan kila ba mu san haka ba. Idan ma mun san haka ba mu faɗa ba, to kila yanzu Allah ya sa mun faɗa. Shi kuma yawa ita na yawa, ita kuma tuba, ko da yaushe ka tuba baka yin latti a wajen tuba, sai dai in baka tuba ba. Sannan shi uzuri da kake gani ana yin sa, shi a faɗaɗa da yake cewa duk abin da Buhari ya faɗa ƙarya ne ko kaza da shauransu. Wato wani lokaci tausasa harshe yana da muhimmanci. Kila a faɗaɗa bai taɓa neman ko kamsila ba, kila a faɗaɗa bai wuce magidanci bane na mata ɗaya ko mata biyu. Kila a faɗaɗa idan da za ka ɗauke shi ka tsefe shi taro, ba za ka saye shi ba, domin kalmominsu ba su yi kama da mutumin da zai iya yin jagoranci ba. Shi jagoranci ai me ya ce? Ai ya ce ba yawan farin gashi bane ko wani abu yake sa dattijo.
Irin ko daga wajen kalmomi sukan bayyana kai dattijo ne ko kai ba dattijo ba. Amma wannan dan Hausa ya ce maka an harbi motarsa, ya ma gaya maka sun yi, ai, gwamnati ta bada bindigogi irin pump action ɗin nan, daga baya aka ce federal government ta ce ba ta yadda ba da shauransu da makamanta irin wayannan. Mun saurari abubuwa daban-daban. Akwai abin da ake cewa protocol. Ita gwamnatin tarayya idan aka fito aka faɗa, ko ba gane ba, to ba yana nufin cewar tabarka ba, domin ta san in tabarka ta san an saba wa tsarin doka. To dole ne kai da zaka aiwatar kana da dabaru. Shi yasa duk mutanen da suke kallon Kashim Shettima, wasu ba sa san shi. Akwai ran da nake hira da wani dan garin su, ya ce su ai ba mutumin kirki bane, ai Zulum ne mutumin kirki. Na ce wanda ya kawo mun Zulum mutumin banza ne? Ka ɗauka Zulum mutum da duk yayi tunani ya kawo Zulum, Zulum dan siyasa ne? Zulum ba dan siyasa bane. Amma mutumin nan shine ya kirkiro civilian JTF, kuma civilian JTF ɗin nan ina tabbatar maka dan Boko Haram ya fi tsoronsa fiye da soja, domin shi ya san shi. Ai yan me kuke ce mishi, yan kato da gora, vigilante ai na garuruwa, ai yan barayin mutane da shauransu da garkuwa sun fi tsoron yan vigilante sama da waɗancan mutanen. Idan aka yi musu formation ɗin da za su zo su zama irin suna tafiya tare da jami'an tsaro, za ka ga sauƙi ya an samu sauƙi mai yawa. Amma abin da yake damuna, muna da gwamnoni guda bakwai a shiyar arewa maso yamma, an shiga Niger, an shiga har wani ɓangare irin na kila Kogi. Ya kamata a ce gwamnoninmu na wayannan shiyoyin sun zauna sun yi magana da kalma ɗaya. Billahi lazi ba yadda za su haɗu su yi magana kalma ɗaya su zo su tunkari shugaban ƙasa ya ce a'a. Ai da aka yi Amotekun muna nan ba muna lokacin ba wai za ka ce ban fara sa wando ba. Da aka yi, ai gwamnonin su ne suka jagoranci abun. Kuma da wayannan hare-haren da ake so a shigo da su a yankin ƙasashen Yarabawa, ko ka san cewar Amotekun ta taimaka sosai? Waɗanda suka yi harin cocin nan na kwanakin baya, ka san Amotekun su suka je suka fito da su? Abin da nake faɗi a nan wurin, me zai sa in ce Buhari bai kuskure ba? Na taɓa ce maka na zaɓi Buhari domin ko kuma ina yin Buhari domin ma'asumi ne? Kila ma ba ka san ba ko ba na yin shi ba. Amma abin da nake ƙoƙarin yi shine adalci da kuma kila abin da na sani da abin da na fahimta daidai gwargwado. Wannan shine gaskiyar magana.
To bari mu dan
Mu ƙara kira sakamakon ma sauran mu mintuna 9.
To assalamu alaikum.
8 zuwa 9.
Assalamu alaikum salam.
Na.
Ina muku barka da warhaka.
To barka ka dai, wa ke magana?
Yawa, Abubakar Usman ne daga Ibom State.
To Malam Abubakar Usman, bismillah, ya bayi.
Da farko dai zan muku tambaya, wai shi a fadar nan kullum yana samun kuma ba mu samun kuɗin ne, Malam Umar?
To watakila idan ya dawo shi zai amsa maka wannan, ko zuwa gobe watakila in ya shigo. Hello, salamu alaikum.
Yawa, to babban bako muna masa barka da haka, kuma Allah Ubangiji ya kara basira, ya kara hikima, nazari, jajircewa.
Amin. Amin.
Amin ya rabbi.
Ba na so ba bai bar wata ƙofa da zamu yi wani magana ba, saboda wani magana da za ka yi doriya akan abin da ya faɗa distraction ne kawai.
Allah sarki.
Distraction ne. For all indication ma, ni a tunani ma, wallahi tallahi babu mutumin da na taɓa ji so biyu da na taɓa ganin shi yana program a wurin ku. Irin wayannan azaken mutane ne kamata ku dinga ɗaukowa ku kawo.
Allah sarki.
Duk abubuwan da yake faɗa abu ne wanda yake fact, baya buƙatan wani proof ma. Sai dai watakila a same ka da watakila mutum yana da raunin tunani ya ɗauka kamar ko son rai ne ko wani abu ne.
Allah sarki.
Yawa, saboda haka ni babu wani abin da zan kara a kai gaskiya.
To
ina ƙoƙari, ina na ji daɗin zaman shirin sannan da kuma wancan zaman da yayi. Gaskiya ni ta na karu sosai, kuma abin da yake faɗa gaskiya ne. Duk wani abin da mutum zai yi, kawai ya faɗi gaskiya ya tsaya, domin gaskiya ita ce gaskiya. Gaskiya ita ce gaskiya.
Haka ne.
Ai mutum zai zauna ka kira mutum, ka kira waya, duk magana fa na da sauransu da shi wannan, babu wani magana da za mu ɗauka mu ji mu, saboda babu ilimi a ciki. Amma wannan magana ce ga ta nan kana jin ta kawai ka san gaskiya ne ake faɗa.
Allah sarki. To muna godiya ƙwarai, Malam Abubakar.
A wurin nan fashin baki.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Gaskiya na gode, gaskiya babu abin da ya godiya da Allah mu ma duka ɗaukar wayar mu.
To insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Umar, muna da mintuna 5, ina ga za mu ƙara wasu.
Ka da mamar mu a gefe ita ma.
To za ta ji, tana jin ka. To watakila lamba ta kusa da na ƙarshe kenan. Assalamu alaikum.
Hello, Umar Gombe.
A'a, ai kar mu abin nan
Gaskiya ƙara ɗaukar wani Umar a maimakon shi wannan, da yawa suna kan layi.
Kullum yana samun layin waya.
Yawa yawa, to ka amsa akan wannan.
To ba wani dalili ba ne, cewa ne ba wata lamba ne wanda ake sawa a TV wanda kowa yake kira, ni ma shi ne nake nema.
Umar, ka ba wasu damar shigowa.
Daban wanda ake ka bani da ke kiran waya.
Wannan ba magana ba ne ba.
To ba
Ka ba wasu dama su shigo.
Ga wani gyara da Allah da rashin
Bismillah, assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar, babban bako, Hajiya Fa'iza, barkan ku da zuwa.
Yawa, Malam Usman, kai ne mai kira na ƙarshe, bari mu saurare ka. Eh, to ya Kano?
Da Kano gaskiya. Dan farko dai abin da nake so ne magana akai shine shi babban bako ya dubi abu ne ta fuskar adalci cewa a daina dorawa shugaba laifi ɗin gurgun.
Okay, now.
To ta wannan fuska ya kalli wannan fuska ta cewa ya kamata a yi masa adalci, gyara na kowa ne. Kamata ta yi a ce da al'umma da shugaba a haɗu a gyara. To magana ta gaskiya haka ne, amma ba tufka da warwara ba. Me amfani shugabanci? Shine jagoranci, wato shugaba ya zama tsayayye. Me isa in Najeriya zaɓi Buhari? Ai mun zaɓi Buhari ne domin muna da kyakkyawan yakinin zai fitar mu daga cikin matsalar da muke ciki.
Haka.
Mece ce kuma matsalar da muke ciki wacce ta fi ci mana tuwo a ƙwarya? Ita ce tsaro. Mu tsaro yanzu a Najeriya ke ci mana tuwo a ƙwarya. Saboda haka muna da kyakkyawan yakinin cewar Buhari idan ya zo zai fitar mu daga cikin wannan matsala.
Wannan gaskiya ne.
Magana ta gaskiya, in dai za a zo a yi magana ta gaskiya, duk lokacin da aka samu taɓarɓarewar al'umma, mutum na farko da ake fara ɗorawa shine shugaba. In dai za a yi magana ta adalci, duk lokacin da aka samu taɓarɓarewar al'umma, za a ce shugaban shi ya haddasa wannan. Ba na mantawa a Kano an yi wani shugaban wata makaranta wanda ina da zafi sosai. Saboda haka in dai makaranta ta lalace a jihar Kano, shi ake tunanin a ɗauko a je a kai wajen don ya gyara ta. Kuma ana kai Habibu ya sa ana kai shi, insha Allah ka bai sam ɗaya zai gyara makaranta. Saboda haka shi ba haka kai shi ne ga tunanin zai gyara mana ƙasa. So magana ta gaskiya, kamar da wani bako yake faɗi cewar ya kamata a zo a tare a gyara ƙasa, haka ne, na yadda da wannan dalili. Na faɗa, ina ƙara faɗi a wannan filin naku, duk lokacin da na fito nakan nuna rashin goyon bayana akan ASUU, cewar ASUU ya kamata ta sassauta ta dubi al'umma, domin jima ta ciki a zo a yajin aiki a gyara ba. Dole sai mun haɗu, mun duba ƙasa, mun ƙoƙari mun yi tunanin yadda za mu gyara ƙasa. Amma kullum a zo a ce yajin aiki, zo nan an ce na zo su shiga yajin aiki. Dan Allah dan Annabi, idan mun shiga wannan yajin aikin, gyara za a yi ko kuma barna za a sake? Barna za a sake, magana ta gaskiya. So da wannan nake mana fatan alkhairi, a tashi lafiya, Allah mai da babban bako gida lafiya.
To amin.
Muna godiya.
Amin amin.
Umar, muna da mintuna 2.
Biyu kawai ko? To yalla, muna da mintoci.
To Umar da Hajiya Fa'iza, wani al'amari mutane idan ka zo, na fahimci mutane sun kai wuya. Ko ya kake magana sai ake ana tunanin ƙarin Buhari kake yi. To amma abin da muke tsoro, kada Allah ya kama mu da laifin wawaye daga cikinmu. Lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo, kafin ya zo, kullum idan ka ɗau jarida sai ka ga bom ta tashi. Kullum wannan ba sabon labari ba ne. A mutanen da suka wannan abun ya shafa akwai jihar Kano, wa jihar da na fito. Yau tun da ya zama shugaban kasa har yau ban da ya tashi ba a jihar Kano. Ban ce maka yanzu babu sace mutane da sauransu ba. To ko a jihar Kano wannan ma mu namu Allah ya takaita da Jigawa misali. Abin da nake so mutane su zauna shine mutumin da ya fito Baga ko Bama yana nufin bai ga sauƙi a cikin tsaro ba? Ya fi samu sauƙi a daidai lokacin, sai Allah ya kawo mana sauƙi, sai kuma ya ce mu koma gona. To koma gonan nan da aka yi, sai aka samu matsalan irin rashin shigowa da shinkafa irin yar ƙasar waje. Shi ko ba zai shigo da gaibu ba don babu kuɗi a wannan lokacin. Ba kowa ya san wannan abun ba. Saboda haka sai muka koma gona. Mutanen mu muna zanne suke cewa Buhari ya bar gwara tashin bom da talauci. Wallahi azim la ilaha illa huwa, na san mutanen da suka faɗi wayan nan har da wanda bana tunanin zai faɗa. To kaga laifi irin wani abu da nake so mutane su gane shine waɗanda suke tunanin ina maganan ko laifuffuka ko wani abu, a'a, shi mu ai ba musulmai ai musulmai ne mu. Ai muna duk yadda muka zo da tsari sai mun zo da abin da Allah ya dora muna kai. Shine sai Allah ya kawo mana saukin bama baman nan da shauransu. Ya kamata mu gona da mu rungumi gonan nan. Da in kana kai manomi ne, wallahi tallahi, Umar, ba za a baka aure ba. Amma bai da ya Garba Shehu da makamantansa selfie Suke yi a gona yanzu. To da wannan tunanin mun koma gona arziki zai dawo, sai aka yi amfani da wasu cikin wawayen namu kuma aka ɗora su akan wannan al'amarin da ake yake yau. Sai ka je gona a zo a kashe ka, a ɗebe ka shanunka, a ɗebe kayan gari a zo a ƙona.
Ina ganin yana bari mu samu.
To ni tunani na shine Buhari ai yayi laifi, ba wanda ya ce Buhari bai laifi ba, domin shine juji, shine shugaba. To amma Allah ya raba mu da faduwar butan 'yan tasha.
To amin suma.
Za mu samu lokaci musamman mu tattauna akan wannan maudu'i.
To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ji yadda shirin ya kasance. A daidai nake cewa ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 idan Allah ya kai mu don ji mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mun ilmantu, mun faɗakar, mun kuma mun nishaɗantu ta wani fannin. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato Alhaji Hassan Sardauna, wanda muka tattauna da shi a cikin wannan shiri kamar yadda kuka ji shi, da fatan da kuma ku da kuka shigo cikin shirin kuka ba da ta gudunmawa, da wannan muke cewa mu kasance lafiya. Masu.